Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin.
Kashi na 44.
Zama hannunta da Sultana ta yi shi ne abin da ya sanya ta saurin ɗaga idanuwanta ta kalle ta. Wani irin kallo Sultana ke bin mami da shi, irin kallon ta kasa fassara ina za ta ajiye shi. Sai dai ko ba faɗa ba, ta san Sultana ta tsane ta tunda ta ji ta hanyar ta same ta. "Ki fita," Sultana ta faɗa da muryarta a dashe. "Ki fita." Ta magana ba tare ta kalli mami ba. "Ki yafe min da Allah, Sultana." Girgiza kanta Sultana ta yi daidai lokacin da zuciyarta ta shiga wani irin mugun bugu, ta ce, "Ba na son ganin ki, ki fita." Ta ƙare magana tana fashewa da wani irin marayan kuka da ko sautinsa a hankali yake fitowa saboda tsabar wahalar da take ciki. Girgiza kai mami ta shiga yi cikin tsananin tashin hankali. Idan dai har ba so take yi ta sake kwaɓa aiki ba, to ya zama dole ta fice daga ɗakin kamar yadda Sultana ta buƙata. Sai dai har ga Allah tana son ganin yarinyar tata, tana so su yi magana ta fahimta. Har ta kai ta yafe mata wannan mummunan taban da ta yi mata. Sai dai dan lafiyarta ya zama dole ta fice ɗin. A hankali ta shiga takawa don ficewa ɗin. Tana saka hannunta wajen ɗauke hawayen da suka daina sintiri akan kuncinta. Tun bayan fitar mami sai jikin Sultana ya sake rikicewa fiye da zato. Sai da likitoci suka haɗa akan ta sannan aka samu da ƙyar aka shawo kanta. Gargaɗi sosai Abi ya sake yi akan kar a sake barin mami ta je gurinta ko da kusa da ɗakin nema. Dan tana son ganin ta, ta bari har sai ta warke tukuna. A masallacin da aka ɗaura auren Tarik da Danin, a nan aka sake ɗaura auren Tarik Alhassan Dikku da kuma Sultana Alhassan Dikku. Shi dai Tarik jin abu yake kama a mafarki. Wai shine a karo na biyu ake ɗaura masa wani auren. Auren ma da ƙanwarsa, ‘yar uwarsa Sultana. Ya sauke numfashi yana tunanin ko menene nan gaba kuma zai zo. Kamar da Danin take amana a wajenka Tarik, haka Sultana take amana a wajenka. A yanzu haka matsayinta ya tashi daga ƙanwarka, ta koma matarka, abokin rayuwarka. Saboda haka ka kula da ita kwatankwacin iyawarka. Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa. Shi da abin da Abi ya faɗa bayan an gama ɗaurin auren. Bakinsa da ya masa mugun nauyi ya buɗe da ƙyar ya furta, "Insha Allah." Yana jin yadda ƙirjinsa ya masa wani irin mugun nauyi da har ta kai da ƙyar yake iya jan numfashi. A ɗaya ɓangaren kuwa Jawahir yau ma ta zo wajen Dadaji. Ita ta aika kiran Danin take cikin ɗaki. Lokacin ta shiga, Danin ɗin tana kwance akan gado, kanta babu ɗan kwali. Hakan ne ya bawa sumar kanta damar fitowa gaba ɗayanta. Buɗe baki Jawahir ta cike da mamakin yawa da tsayin sumar Danin ɗin. Sai kuma ta a baki tana ƙarasawa ta ce, "Dadaji na kiranki." Sai a lokacin sannan ta san da shigowarta. Ta miƙe zaune tana jan ɗan kwalinta ta rufe kanta lokaci guda tana amsawa da "To." Bar sake cewa komai ba ta fice daga ɗakin, idanunta na sake ɗauko mata kyakkyawar fuskar Danin ɗin da ta gani ta ƙara wani shahararren kyau. Farinta kuwa kamar ana sabunta mata shi saboda kyau da sheƙi. Kawai sai ta jiran tana neman ɓaci, haushin kanta ya sake cika ta. Ita kam ta yi asara, asarar Tarik kam ai babba asara ce. Yanzu da ta yi haƙuri, ai da tuni ba wannan maganar ake yi ba. Gashi da yanzu yana taka kamar bai taɓa samun wata lalura a ƙafarsa ba. Wani shegiyar matar tasa kuma ta san duk wanda ke da ita to babu wata mace kuma da za ta ƙara burge shi. Dan dai kam ta haɗa komai da namiji zai so a wajen ɗiya mace. Ba da ma haka ba, ai da sai ta cire kunyar abin da suka aikata ita da mahaifiyarta, ta fara shirin shiga a matsayin mata ta biyu. Sai dai kuma ta san ta ci ƙarya ta kwana da yunwa. Tarik ba zai taɓa aurenta ba bayan abin da ta aikata masa. Sai kawai ta nemi waje ta zauna tana cika tana batsewa. Zuwa can da Nin ta fito ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna tana gaishe da Dadaji. "Barka dai, kina lafiya ko?" "Eh," ta amsa a taƙaice tana ɗan murza yatsun hannunta. "Zaman shirin haka yayi yawa, shi na ce Jawahir ta kira min ke ki fito min hira," in ji Dadaji. Murmushi da Nin ta kawai ba tare da ta san me za ta ce ba. Rana a falon Dadaji da Nin ta wuni saboda duk yadda ta so ta zille sai da Dadajin ta hana ta. Haka ta ƙura ta zauna tana ɗan janta da hira. Sosai Dadaji ta fahimci abubuwa da dama daga Danin ɗin. A kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta fahimci duk yadda aka yi yarinya na da ƙaramin ciki. Don kuwa wasu alamomi sun nuna haka. Bata ƙasa gwiwa ba ta kira likita tana so ta zo ta duba mata yarinyar. Dan za ta so a ce ita ce ta zama ta farko wajen sanar da iyalan gidan abin alkhairin da take tunanin ya same su. Jiya da ta so ta zille, amma hakan ta haƙura. A karo na biyu ta sake ganin likita akan waccan matsalar da ta kai su asibiti. Ƙofar ɗakin ya tura a natse ya shiga, zuciyarsa na wani irin bugawa. Babu abin da kunnuwansa ke sake ɗauko masa sai maganin likitan da suka rabu da shi yanzu. Idanunta biyu lokacin da ya shiga ɗin tana kallon ƙofar ɗakin. Kamar jiran shigowar wani dama take yi. Da sauri ta shiga ɗaga hannayenta alamun ya zo. Ya ƙarasa da sauri yana kallon yadda take wani rufshe idanuwanta a wahalce. A natse ya kamo hannun nata ya riƙe shi gam cikin nasa. Sannan ya matsa da kujerar da yake kai kusa da gadon sosai. "Ya Tarik." Ta ƙare magana tana sauke wani wahalallen numfashi. "Na'am Sultana." "Ya Tarik, ku yafe min.
Don Allah ku yafe min. Ni ce na yi silar sauyar wannan iyalan. Da ban kafe kan auren ya Abdul ba da haka bata faru ba. Ya Tare, ka kira min kowa in nemi yafiyarsa. Ina ji a jikina mutuwa zan yi. Wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Ya isa haka. Ta riga saurin katse ta da faɗin haka. Ba na so na ƙara jin bakin ki ya sake fita waɗannan kalaman, kin ji ko? Za ki warke insha Allah, za ki ci gaba da rayuwarki kamar a baya. Girgiza kai ta shiga yi bayan ta yi wani murmushi mai ciwo. Ta yaya zan ci gaba da rayuwa a matsayin ƙanwar ya Abdul ta jini? Ba har yanzu zuciyata tana ɗawainiya da ƙaunarsa? Ya Tarik, ba zan iya ba. Ta ƙare wasu zafafan hawaye na ci gaba da sauka akan kuncinta. Ya buɗe baki zai yi magana sai ta soma jan wani numfashi wanda idan za ta yi shi har jikinta da ke kan gadon sai ya ɗaga ta wani irin sama kaɗan kafin ta koma kan gadon. Kwanta in kira likita ya duba ki. Ta riga faɗa cikin tsananin tashin hankali. Da sauri ta riƙo hannunsa da ƙarfin gaske tana girgiza kanta a wahalce. Idanunta a lumshe ta shiga furta. Kira min ‘yar uwata na kalle ta. Ka kira min ‘yar uwata ya Tare. Shi ne abin da ke ta maimaitawa yayin da shi kuma hankalinsa gaba ɗaya ya tafi ne akan ya kira likita ya zo ya duba ta. Sai dai yadda take sake maimaita masa ya kira mata ‘yar uwar tasa ya sanya shi babu yadda zai yi kenan na namba Hidaya ya kara a kunnensa. Yi sauri ki zo ɗakin da Sultana ke ciki, tana son ganin ki ne. Ya faɗa ba kuma tare da ya jira amsar da Hidayan za ta bayar ba ya katse wayar. Na so kasancewa da ku har abada ya Tarik, amma ta ɗan dakata a nan tana rintsa idanuwanta cikin azabar ciwo. Don Allah Hidaya ta auri ya Abdul. Ta min wannan taimakon. Kamar alƙawari ya Tarik. Ta magana tana iya ƙoƙarinta wajen buɗe idanuwanta da suke buɗuwa da ƙyar a kansa. Jinjina kansa kawai yayi yana sake ƙoƙarin zame hannunsa. Sai dai wani irin riƙo da Sultanan ta masa wanda shi kansa ya yi mamakin yadda aka yi ta iya riƙe masa hannu sosai kamar haka. Idanuwanta akan ƙofa suke, jira kawai take Hidaya ta shigo. Tana so ta kalle ta, ta yi mata koda kallon ƙarshe ne saboda take ji a jikinta. Daidai wannan lokacin wayar Tarik ta shiga ƙara, kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma dai ya ɗauka ɗin ya kara a kunnensa ba tare da ya duba mai kiran nasa ba. Ina matuƙar taya ka murna Tarik, matarka na ɗauke da juna biyu. Shi ne abin da kunnuwansa suka jiyo masa ta cikin wayar. Cikin tsananin mamaki ya sauke wayar yana kallon fuskar ta don tabbatar da gasken shi aka kira ko kuwa dai an saba lamba ne. Sai dai lambar dadajin da ya gani a shimfiɗa akan wayar ya tabbatar masa da gasken shi aka kira. Ya Tarik, ƙirjina, ƙirjina ya Tarik. Muryar Sultan da ya soma jiyowa shine abin da ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Ya azama ƙara sadar da ita yana kiran sunanta cikin tashin hankali. Daidai wannan lokacin Hidaya ta shigo cikin ɗakin kamar an ce hota. Maganar Sultan take jiyowa cikin kuka ne ya sanya ta ƙarasa jefa ƙafarta cikin ɗakin cike da sassarfa. Ba tare da ma tana da tabbacin ƙafar za ta ɗauke ta ba. Girgiza kanta Sultana take yi idanuwanta a lumshe tana sake damƙe hannun Tarik a cikin nata. Ƙirjina ya Tarik. Shi ne abin ta ci gaba da faɗa tana ta maimaitawa cikin kuka. Hidaya, ki je kira likita. Ya magana muryar sana wani irin rawa kamar ba shi ba. Ko motsi Hidaya ba ta yi ba don kwata-kwata ma ba ta jin abin da ya faɗa ɗin. Gaba ɗaya hankalin tana kan ƴar uwarta da ke kuka, ita ma tana taya ta. Irin abin ɗazu shi ta fara yi, numfashinta ya fara wani irin fusga da ya shiga iya buɗe idanuwanta a wani irin mugun wahalce. Kamar an kira shi sai ga likitan ya shigo cikin ɗakin. Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin cikin tashin hankali ganin yanayin da Sultana take ciki. Na ya shiga ba taimakon gaggawa. Sai dai da ke ta ƙoƙari amma ƙoƙarin tashi yake a banza. Don ko cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya fara saki, idanuwanta suka buɗe tar. Sai dai kamar ba nata ba, bakinta kaɗai ke motsawa kamar mai shirin faɗar wani abu. Da yadda likitan ke ƙaryata abin da zuciyarta ke hasaso masa, hakan ya haƙura ya shiga karanta mata kalmar shahada. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kama, kallon sa kawai Hidaya da Tarik ke yi kamar wasu shashashai. Sai dai cikin wani irin tashin hankali Hidaya idan ta kalle shi sai ta juya ta kalli Sultana. Me yake yi ne haka? Duka suka tambayi kansu, sai dai har lokacin babu wanda ya ce ko uffa. Kawai sun ci gaba da bansa da idanuwa ne su ga iya gudun ruwansa. Wani abu da Hidaya ta ga Sultana ne ta yi shine abin da ya sanya ta fashewa da wani irin sabon kuka. Ka taimaka ka ceci ran ‘yar uwata don girman Allah, kaga wani abu take yi, ka taimaka mata don Allah. Hidaya ta faɗa tana kallon shi ganin ya daina duk wani yunƙuri na taimaka mata. Har zuwa lokacin da ɗakin ya shiru, babu sautin maganar likita, babu kuma sautin maganar Sultana, balantana numfashinta take fitarwa a wahalce. Duk da shi kansa ya maimaita mata kalmar shahada, amma so yake ta kansa har lokacin yana kallon ta. Sai dai abin da ya sanar daskarewar Tarik a wajen shine yadda ya ji hannunta da ta riƙe nasa da shi yana zamewa. Kawai sai ya bi hannun nasa da kallo kamar wani dolo. Gwada sakin hannun yayi ga maɗaukakin mamakin sa sai ya gashi ya tafi ya faɗi sharaf a gefen Sultana. Rintsa idanuwansa yayi yana jin yadda zuciyarsa take wani irin harbawa da jahilin ƙarfi. Kallon likitan yayi ya ce a hankali, "Kai mata wani taimakon mana." Ya faɗa yana kafe likitan da idanunsa. Kallon ta rige kafin ya maida dubansa kan Sultana da gaba ɗaya jikinta ya saki. Idanuwanta sun suka kafe.
Babu wani abu da ke nuna akwai sauran rai a jikinta. To amma ta zai iya kallon waɗannan mutanen ya sanar da su abin da suke gani da gaske hakan ce ta faru? Kaga ba ta cewa komai, ba ta magana, kalle ta, idanuwanta a buɗe suke amma ta ƙi kallo na, ka ce mata ta farka, gani na zo ta gani. Hidaya ta faɗa tana kallon likita. Kamar wani sakago haka ya ci gaba da kallonta kawai yana tattara inda zai yi musu bayani. Sai ta ƙarasa ta jijjiga Sultana da idanuwan take a buɗe amma ta ƙi kallonta. ‘Yar uwata, ki tashi, idanuwan ki fa a buɗe suke, me yasa ba za ki kalle ni ba? Ko ni ma kina fushin da ni ne? Na ma dai shiru, Sultana bata kalle ta ba, ba kuma ta ce komai ba. Hannun tara Hidaya ta kamo, wasu hawaye na ci gaba da sauka akan fuskarta. Da yadda hawayen ke neman su mamaye ganin ta, amma bata haƙura ba. Burinta ɗaya, ‘yar uwarta ta farka ta yi mata magana. Ya Tarik, dan Allah ka ce mata tashi, dan Allah ta tashi, tana jin magana ka, za ta tashi, kai mata magana ka ji. Ta ƙare tana jin hannunsa, rantsa idanuwansa ta rige a karo na farko wasu hawaye na taruwa a cikin idanun nasa. A nutse ya za hannun Hidaya ya zaunar da ita akan kujera, kallonsa kawai take yi cike da mamaki. Jan bargon da ke jikin Sultana likitan ya rufe har fuskarta, ya kalli Hidaya cikin ɗacin rai ya ce, "Ku yi haƙuri, Allah ya wa Sultana rasuwa." Kallonsa kawai Hidaya take yi dan bata riga ta fahimci abin da yake cewa ba. Sai zuwa can kafin ta haɗa duk wasu maganganu da ya faɗa ta fassara su, sannan ta fahimci abin da ya ce. Barsan lokacin ta miƙe tsaye ba tana faɗin, "Haka za ka ce?" Ta yi magana tana ƙarasawa kan gadon. Hannu ta saka ta buɗe fuskar Sultana da ya rufe ta ce, "Dan ka kasa mata maganin abin da yake damun da shi ne zaka ce ta mutu? Sai su bata mutu ba. Kaga idanuwanta a buɗe faske, fushi kawai take yi da mu, shi yasa ta ki kallon mu." Ta yi magana tana riƙo fuskar Sultana. "Hidaya," ta riga faɗa yana rintsa idanuwansa lokaci guda yana girgiza kai. "Kar ka kuma kiran sunana ya Tarik. Ka bari da rashi Sultana ta tashi ta kalle mu. Dan Allah ki tashi zaune ki kalle mu, ki ce ba ki fushi da mu. Kalli fa wannan mutumin cewa yake wai kin mutu, shi bai san ba za ki iya tafiya ki bar ni ba. Ki tashi kin ji sisi, dan Allah ki tashi, ni ce a kusa da ke." Ta yi magana tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta ɗauko Sultana amma ta kasa saboda da jikin nata ya riga ya gama saki gaba ɗaya. Da kansa likitan yawa Tarik alama ya ɗauke Hidaya, da haka ya ƙarasa a nutse ya kamo hannun Hidayan yana faɗin, "Ki nutsu Hidaya, ki nutsu." "Ka cika ni ya Tarik, wallahi Sultana bata mutu ba, ba za ta mutu ba ni ɗaya ba. Ta yaya za ina iya rayuwa babu rabin jikina?" "Sultana ta rasu Hidaya." Ya faɗa haka idanuwansa a lumshe, zuciyarsa na ci gaba da bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa. Bayan ya riga ya ɗaga ta gaba ɗaya daga kan gadon. "Kai ma haka kake faɗa? Kai ma abin da ka faɗa kenan?" Ta ƙare magana tana sauke idanuwanta akan likita da ya sake rufe Sultana. A wannan karan wata ƙara ta saki a gigice tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ta riƙe mata. Ya sake riƙo ta sosai yana kiran sunanta. "Ka cika ni ya Tarik, sai ba za ta mutu ba, ya rufe ta da abu fa, na shiga uku. Wai ce min suke Sultana ta rasu, zuciyata za ta zagargaje wallahi. Ka buɗe min yar uwata ta shaƙi iska." Ta ƙare magana tana fashewa da wani irin sabon kuka mai tsima zuciyar mai sauraro. Duk da riƙon da ta riƙe mata, hakan bai hana ta zamewa a wajen ba, ta kifa kanta a ƙasa tana rera kuka kamar ranta zai fita. Banda kiran Sultana babu abin da take yi. Rantsa idanuwansa kawai yayi cikin rashin sanin abin yi. A lokacin yana jin sautin kukan Hidaya da ke tashi cikin ɗakin cikin karyewar zuciya. "Subhanallahi, me faru?" Abi ya faɗa cikin tashin hankali yana kallon Tarik da ya ɗauko Hidaya a hannu a sume. Ya rintsa idanuwansa a karo na barkatai sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Abi, babu lafiya." Shi ne abin da ya iya faɗa kenan yana yin gaba ya shiga ɗakin da likitan ya umarce shi da ya kai ta. Cikin tsananin tashin hankali Abi da kuma Abba da yake ƙoƙarin neman waje ya zauna ko da ba inda abin ya zauna ba ne ya bi bayan shi ba. Kusan a tare idanuwansu suka sauka akan gawar Sultana. Abi ya rintsa idanunsa yana buɗe su akan likita. Cikin tsananin tashin hankali duk da yadda zuciyarsa ke wani irin bugu da ya wuce ka'ida ya ce, "Doctor, me ke faruwa?" Wani numfashi likitan ya ja yana tunanin ta yadda zai iya sake maimaita wannan abu da ya faru. Sai dai tsananin tashin hankalin da yake hange a cikin idanuwan dattijan guda biyu ya sanya shi kai hannunsa ya share gumin da ya tsatsafo masa a kana ya ce, "Yallaɓai, ku yi haƙuri, Allah ya wa Sultana rasuwa." Daga haka ya fice daga ɗakin jiki a matuƙar sanyaye. Tun kafin ya ƙarasa maganar Abi ya rintsa idanunsa da ƙarfin gaske. Cikin ƙanƙanin lokaci maganganun likitan suka dinga maimaita kansu a cikin kunnensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya faɗa har lokacin idanuwansa a kulle. A hankali yake yin baya idanunsa akan Sultana da ke kwance, wadda ake faɗa musu cewar ta rasu. Sai da ya je jikin bangon ɗakin sannan ya zube a ƙasa kamar wani saƙago, haka ya ci gaba da kallon kan gadon. Wajen minti ɗaya ba tare da ya ce komai ba, bai kuma yi yunƙurin wani abu ba, sai kuma kawai ya fashe da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Cikin ɗaci da ƙunar zuciya ke furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In shi kenan Sultana kin rasu? Mu ne sanadiyar zuwanki duniya, kuma mu ne muka sanadin mutuwarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yafe min Sultana.
Me yasa kika tafi kika ban ba tare da mun nemi yafiyar ki ba? Kin tafi ba tare da kin yi mana afuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙare magana yana girgiza kansa. A wannan karan wani irin tausayin Aminu nasa ne ya kama Abi. Ya buɗe idanuwansa da suka ne lokaci guda saboda yadda mutuwar Sultana ta mugun bugar da shi. Jin abin yake kamar a mafarki, wai Sultana ta rasu. Babu wani ɓata lokaci suka ɗauki gawar Sultana bayan an yi duk wani abu da za a yi, kai tsaye suka wuce da ita gida. Har zuwa lokacin bacci Hidaya take yi saboda allurar baccin da aka yi mata, saboda yadda take ta sumbatu da kuma samun natsuwar zuciyarta. Lokacin da suka isa gida, su kansu mutanen gidan sun mugun kaɗuwa da jin mutuwar Sultana. Da Daji kam kuka ta fashe da shi idan ba taɓa kawo wa Sultana mutuwa a nan kusa ba. Ita dai mama ba ta cewa komai, sai hawaye kawai suke sauka akan fuskarta babu sauti. Domin mutuwar Sultana ta mugun taɓa ta don ta saba da ita fiye da zaton mai zato. Ta ɗauke ta tamkar ita ta haife ta, da abin da za ta yi wa Hidaya tare take musu. Sau da dama wanta take yi ita ba ɗiyarta bace ma. Kallonta kawai take yi a lokacin take amsa wayar. Ita ma kallon nata kawai take yi, sai dai hankalinta na kan wayar. Haka kawai mamin ke jin faɗuwar gaba, ta ci gaba da kallon yayi tata da ke amsa wayar. "Eh, ina ji," ta faɗa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa cikin tsananin tashin hankali tana ɗora hannunta a ka. Wani irin tsinkewa gaban mami yayi ya faɗi. Murya tana wani irin kakkarwa ta ce, "Me ya faru? Sanar da ni dan Allah." Ba san lokacin ta fashe da kuka ba, hawaye na faɗuwa daga hannunta. Ita ma mama hawaye ne suka cika a idonta ta ce, "Ki faɗa min dan Allah." "Sultana ce," shine abin da ta fara faɗa tana girgiza kai. Wata irin faɗuwar gaba mami ta ji shine abin da ya sanya ta rintsa idanuwanta da sauri. Sai da ta ƙagu ta ji abin da ya faru ya sanya ta saurin buɗewa tana kallon ya ta ce, "Me ya same ta? Me ya faru?" "Ta rasu," ta faɗa tana fashewa da wani irin sabon kuka. Mami ya rintsa idanuwanta ta na tsawon sakanni kafin ba tare da ya yi ta ankara ba sai ganin mami ta wani irin yin baya kawai sai ta zube a wajen asume. Cikin tsananin tashin hankali ta kanta tana kiran sunanta, amma ina, san ba ta cikin hayyacinta. Kafin a ida haɗa gawar Sultana suka isa gidan na Alhaji Dukku. Zuwa lokacin mami ta wani iri kamar da ta zare. Idan kalle ta sai ka tausaya mata. Kuka kawai take yi, tun tana iya yin mai sauti har ta haƙura, sai hawaye ne kawai suke sintiri akan fuskarta. Kafin ka ce menene wannan, tuni yan uwa da abokan arziki sun cika gidan. Babu daɗewa aka ɗauki Sultana aka kai ta gidanta na gaskiya. Lokacin hauka ne kawai mami bata yi ba, don wani irin kuka ta dinga yi wanda ya ba dukkan wanda ke wajen tausayi. Amma duk da haka tana ji tana gani aka waje da ɗiyar ta kwance a cikin makara, a lulluɓe ta da likafani, ba ta magana, ba ta ji kuma ba ta gani. Ba ta san suwaye a kanta ba, ba ta san suwaye a kusa da ita ba. Shikenan Sultana ta tafi, ta raya hakan a zuciyarta. Allah ya sa mu cika da imani.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.